Tun da fari dai ƙungiyar ta samari masu kishin jihar Kano, wato Kano First Forum, ta garzaya gaban kotun ne inda ta yi ƙarar ɓangarori bakwai, ciki har da gwamnatin Kano, Attorney General na jihar Kano, ma'aikatar kuɗi, bankin Access, ma'aikatar kuɗi ta gwamnatin tarayya, har ma da majalisar dokokin jihar Kano, inda ta yi kukan cewa wannan bashi cutar da jihar Kano zai yi, tunda akwai ɓangarorin da ya kamata a ce an tallafa al'umma, ba wai saka na'urar tsaro ta CCTV kyamara ba. Kuma dai a zaman na wannan rana, wasu lauyoyi masu zaman kansu sun bayyana sha'awarsu da shiga wannan shari'a domin tallafawa ɓangaren masu ƙara, inda ɓangaren gwamnati suke suka akan wannan batu. Haka zalika ɓangaren gwamnatin sun bayyana cewar amsar da aka ba su a wannan shari'a bayan an kai musu takardar ƙorafin bata same su akan lokaci ba sai a safiyar nan. A don haka ne suka roƙi da ta jingine ƙwarya-ƙwaryen wancan hukunci da ta yi na dakatar da gwamnatin Kanan daga ciwo wancan bashi. Barista Suleiman Gandu shine lauyan ƙungiyar Kano First Forum, ya yi ƙarin haske jim kaɗan bayan fitowa daga gaban kotun.
So abin da ya faru a yau shine a su lauyoyin gwamnati sun rubuto nema, suna neman kotu ta janye wannan odar nan da ta ba da a baya na dakatar da gwamnati bisa ciwo wannan bashi. So muka yi suka, muka yi kalubalanci haka, kuma muka gabatar a rubuce. Kuma bacin mun gabatar a rubuce, mun yi cikakken bayani akan kotu kan cewa misali idan dai har kotu tana shari'a akan abu, to shi wannan abun nan ba a taɓa shi, ba a sai da shi, ba a jinginar da shi, ba a yin komai a kansa. Sakamakon shi ne abin da ake shari'a a kan shi, kuma ba a san me zai faru a gaba ba. So saboda haka shi wannan loan ɗin, bashin da ake ƙoƙarin za a ciyo shi, tunda muna shari'a ana ƙalubalantar sa, kuskure ne a je a ci gaba da ta'ammali da shi wannan bashin, saboda idan aka taɓa wannan bashin, to idan kotu a ƙarshe ta yi hukunci akasin haka, yaya hukuncin kotu zai kasance? Kaga hukuncin kotu zai kasance ba shi da amfani kenan. To muka nuna wa kotu kan cewa yana da matuƙar muhimmanci kotu ta dakata, ta kula, ta tsaya a kan umarninta na baya da ta bayar na kada gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha ta karɓo wannan bashin naira biliyan 10. Wannan shi ne roƙon mu kotu, kuma kotu ta ji, ta saurare mu, ta ɗaga mana zuwa 19 ga wannan watan da muke, ranar Talata kenan, domin faɗan ƙware-ƙwaren hukunci.
Shi ma dai lauyan gwamnati, Barista Musa Ɗahuru Muhammad, ya yi ƙarin haske akan yadda zaman na yau ya kasance.
Yau an zaman kotu, an saurari motion ɗinmu, neman da muka yi a soke wannan odar da ta dakatar da karɓar wannan shi wannan rance saboda waɗansu dalilai. Mun saurara kuma an ɗaga zuwa ran Talata zai yi ƙware hukunci.
Mecece madogarar ku?
Madogaranmu shine akwai mahimman batutuwan da suka ƙi kawowa lokacin da suka nemi wannan odar. Sannan kuma akwai abubuwan da suka kawo su a rigingine ba daidai ba. To su muka yi wa kotu bayani.
A ƙarshe dai darakta janar na ƙungiyar ta First Forum, wato Dr. Gwani Yusuf Isiyaka Rabiu, ya yi tambihi akan makasudin shigar da wannan ƙara tasu.
Da suna.
To, sunana Dr. Yusuf Halifa Isiyaka Rabiu. Alhamdulillah, muna farin ciki da abubuwan da suke faruwa a kotu. Kotu tana ƙoƙarinta, kuma idan ka duba adadin ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka shigo suka ce su ma suna sha'awar su shigo cikin ƙarar da aka kai gwamnati, wannan ya nuna maka ana ci gaba. Kuma kotu tana yin ƙoƙarinta, shi ya sa ma aka ɗaga kes ɗin kwana ɗaya. Lauyoyinmu suna ƙoƙari, kuma muna fatan gwamnati, muna fatan kotu za ta ba mu nasara akan wannan kes, saboda ba shi da amfani ga mutanen Kano kamar da aka nuna mata. Kuma mun ga alamar akwai nasara, duk da yake ba za mu iya cewa ga abin da zai faru ba, amma dai mu dai muna nan akan bakanmu, wannan ƙara muna kanta.
An dai ɗage zaman na gaba ne a 15 ga watan da muke ciki domin kotu ta ci gaba da wannan shari'a domin a tantance tsakanin aya da tsakuwa. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau, Bakan Damiya TV, daga Kano